Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matar Nasir, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan su Nasir sun fito daga asibitin, ya wulla mata 500 ya ce ta hau taxi. Haka ta tsaya tana kallon sa tana tunani tunanin anya kuwa ba wani ne ya shiga tsakaninta da mijinta ba. Domin dukkan abubuwan da Nasir yake yi bakon al'amari ne a gare ta, bai saba da yi mata hakan ba. Haka ta shiga taxi, ta faɗa masa inda zai kai ta. Ya kawo ta ƙofar gida, ta sauka, ta biya shi kuɗin sa, ta shige cikin gida. Ta zauna a falo ta zabga uban tagumi tana tunanin mafita. Dole ne fa ta ba abin da Nasir yake so, domin tabbas idan Nasir ya kai karar ta gida, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru da ita. Amma ta san cewa Hajja ita ce ta zuga Nasir ya canja hali. Amma ta ɗau alkawarin ko Hajja ko kuma ita Safinan, amma sai ta ɗauki mataki domin ba za ta ƙyale ta ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tana gama wannan tunanin ta samu ta miƙe, ta gyaggyara gidan, ta shiga kicin, ta yi haramar ɗora girki kafin ya dawo ta gama. Lokacin da ya dawo ya iske ta yi abinci ta jera a dining, tana zaune a falo, ta yi masa sanda zuwa. Kawai ya amsa a gajarce ya shige ɗaki. Babu jimawa ya fito bayan ya watsa ruwa ya canja kaya. Ya zo ya ci abincin sama-sama, ya tashi ya tafi ɗaki ya ci gaba da aikinsa akan laptop. Safina kuwa tana ganin haka ta tashi ta shige ɗaki ta sake wanka, ta tsantsara uban kwalliya, ta bazo turare, ta zo ta zauna a kusa da shi tana niƙe masa. Amma Nasir ko kallo bata ishe shi ba, ta juya ta kalle shi a sanye ta ce, "Di, don Allah ka yi haƙuri akan abubuwan da suka faru. Wallahi na yarda zan haihu, don girman Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Better kin taimaki kanki, kin kuma yi wa kanki tanadin abin da zai fushe ki, domin da baki yarda ba wallahi tallahi gidanku zaki tafi. Na gaji da zama da ke." Da sauri ta ja da baya tana faɗin, "Habadi, ka daina faɗin haka, ni ce fa Safna." Dago kai yayi yana mata wani mugun kallo ya ce, "Kwarai kuwa ke ce ko Safna. Ai ni daga yanzu na canja takun zama da ke, saboda na ga alamun saken da na yi miki shi yasa kike nema ki dinga raina ni, kina raina iyayena." Yana faɗa kawai ya tashi daga wurin bayan ya tura ta daga jikinsa ya bata guri. Safina ta daɗe tana kallon sa har sai da hawaye masu zafi da raɗaɗi suka zubo mata. Ta sa hannu ta share, yayin da lokaci ɗaya take tambayar kanta, wai duk ina wannan soyayyar da tsantsar ƙaunar da Nasir ya dinga yi mata? Yana nuna mata ita kaɗai ce a cikin zuciyarsa kuma daga ita babu wata. Yanzu duk babu su kenan? Haka dai suka ci gaba da zaman doya da manja, amma yanzu abin ya yi sanyi tunda ta daina shan maganin planning ɗin kuma tana ƙoƙarin yin girki kafin ya dawo, tana tsaftace gidan, ta yi kwalliya. Sai ya ɗan fara sakar mata, amma ba kamar Nasir ɗin da ta sani ba. Kuma yanzu kullum da safe sai ya kira Hajja da Malam Ibrahim sun gaisa. Amma kuma duk da haka sai da abin ya dawo masa, yanzu ne yake tunanin abubuwan da ya aikata. Wani lokacin yana tunawa da Jalila, amma kuma kunya yake ji ya tambayi Hajja ina Jalila. Shi a zaton sama ta gama makaranta, yana tunanin ko ta koma Bici gurin mahaifinta ne, shi yasa bai taɓa katarin tambayar ta ba. Maganar zana jarrabawar su Jalila a SS2 ba ta yiwu ba, saboda ko da suka yi magana lokaci ya ƙure. Sai dai makaranta ta riƙe kuɗin zuwa shekara mai zuwa. Su kuma suka ci gaba da karatunsu har suka shiga SS3, ita da Sadiya Mansur ta kai. Duk da ba haka suka so ba, amma faruwar hakan bai sa sun janye da karatu ba. Sai ma ƙara dagewa da suka yi kan na baya, tunda yanzu sun zama manya, jarabawarsu ta gabato. Na suka fara wa ek ɗinsu, tunda suka fara zana jarabawar, Jalila take gaya wa su Hajja a waya cewa za a yi musu yayin ɗalibai na kashi 22, saboda haka tana buƙatar kowa da kowa ya zo. Har da mahaifinta da ke Bici, da ta dawo hutu sai da ta je ta gaya masa tana buƙatar a zo musu yayan ɗalibai. Haka cikin kwanciyar hankali suka gama zana NECO. Kasancewar dama tun bayan shigarsa SS3 aka ba wa Jalila prefect ɗin head girl, ita kuma Sadiya aka ba ta health prefect. Sun yi suna a makarantar sosai saboda suna da ƙoƙari sosai, kowa yana son su. Makarantar za ta yaye su ne Don haka tana buƙatar iyayenta da kowa da kowa nata su zo gurin yayan. Jabir ya kira Hajja ya gaya mata cewa ga lokacin abin ya karato, sati mai zuwa ne za a yi yayan ɗalibai a makarantar su Jalila, su yi ƙoƙari su je. Hajja ta kira Nura da ta gaya mai, ya ce to shikenan, insha Allahu shi ma zai samu lokaci ya zo. Malam Ibrahim ya ce zai je. Daga gidan su Bici, babanta da kannanta da matar babanta su ma suka ce insha Allahu za su je. Shi kuma Jabir sai ya kira Nasir a waya bayan sun gaisa ya ce, "Nasir, kana available ranar Asabar? Don Allah ina son ka shigo ranar Juma'a, akwai inda nake son ka raka ni." Da mamaki Nasir ya ce, "A'a, neman aure kake yi ne ban sani ba, kake so na raka ka taɗi?" Jabir na dariya ya ce, "Kawai dai ka zo don Allah, abin na gaggawa ne, so nake ka raka ni wani guri." Nasir ya ce, "To shikenan, insha Allah zan shigo kanan ranar Juma'a." Da aka suka yi sallama, Jabir ya katse wayarsa yana murmushi. Sati na zagayowa da Nasir zai tafi ya ce wa Safina zai je Kano, ta ce za ta bi shi, ya ce a'a, ta zauna a gida, baya son wani iskanci da jajibe-jajiben tsiya, babu inda za ta bi shi. Saboda lokacin tana da shigar ƙaramin ciki ɗan watanni 3 a jikinta. Dalilin da ya sa ma Nasir yake ɗan raga mata kenan, har yake sakar mata fuska, idan tana nuna ɓacin rai zai tsaya ya lallashe ta. Ranar ma haka da ƙyar ya lallashe ta, ta haƙura za ta zauna, ya ce kwana ɗaya kawai zai yi ya dawo, ba ta ce masa komai ba, har ya juya ya fice tana bin sa da kallo. Lokacin da ya isa Kano, a gidan Jabir ya sauka ya kwana. Washe gari tun safe, ba tare da Jabir ya gaya wa Nasir komai ba, suka shirya suka tafi Bebeji Foundation, makarantar sa Jalila. Ko da suka isa makarantar ma sun iske su Malam Ibrahim da Hajja da kannan Jalila da mahaifinta duk sun zo, wanda Nura shi ma ya je can Gwarzon ya kwana, shine ya ɗauko su, sun ci kwalliyar su sun yi kyau suka taho. Jabir dama ya riga ya kira Alhaji Badamasi Canji a waya ya gaya masa, shi ma sai gashi sun zo, shi da Hajiya Sahura da Safina kanwar Safna. Duk suka zo wa Jalila. Ko da suka zo lokacin an fara shirya gurin, har an saka kujeru da rumfuna a tsakiyar makarantar, za a fara gudanar da abubuwa. Su Jalila kuma suna can gefe zazzaune a matsayinsu na ɗaliban SS3 da za a yaye. Tun daga nesa take ta ɗago wa Jabir hannu. Hajja ta washe baki ta ce, "Allah sarki malam, kalli Jalila ta." Allahu Akbar, ta faɗa cike da murna da farin ciki, yayin da lokaci ɗaya kuma take ɗaga mata hannu. Tunda ta ambaci Jalila kawai Nasir ya ɗago da sauri yana faɗin, "Jalila, wace Jalilan?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana waigawa ya ga ta inda zai hango Jalilan da ake magana. Ita kuwa tana cikin gayyar ɗalibansu. Bata ma san me ake yi ba. Yau zuciyarta ta yi wasai, sai farin ciki take yi tana murna. Wai yau ita ce za ta gama makaranta, abin da bata taɓa kawowa ba. Cikin lokaci kankani aka fara gudanar da abin da ya tara su. Bayan buɗe tare da addu'a da gaisuwa ga iyaye da manyan baƙin da suka samu zuwa, saboda har mataimakin gwamnan jihar Kano shi ma ya zo, sannan daga masarautar Kano shi ma an turo magajin sarki domin ya zo ya wakilci sarki a gurin taron. Da sauran 'yan siyasa manya-manya da aka gayyata duk sun halarci wannan taron. Bayan an gama gabatar da su an gaggaishe su, sai aka kira Sadiya Mansur ta kai a matsayin ɗalibar da tafi kowa tsafta a makarantar. Ta fito aka bata kyautar, ta rusuna ta karɓa ta yi godiya, ta koma ta zauna. Aka ce ɗalibar da tafi kowa kunya, ƙoƙari da iya turanci, aka kira Jalila Abdullahi Bichi. Ita ma ta fito aka bata kyautar ta, ta karɓa ta yi godiya. Sannan aka bata kyautar zamanta head girl a makarantar, aka ƙara mata da kyautar zamanta hazika a ɓangaren turanci wato Ingilishi. Sosai makaranta take alfahari da ita a matsayinta na ɗaliba mai hazaƙa, tana kuma jinjina mata sosai. Ta karɓi kyaututtuka da dama, sannan daga ƙarshe aka ba ta dama kan cewa ta mika godiyarta ga iyayenta. Sai gashi Jalila ta zage tana magana cikin ratsatsen turancinta kamar Baturiya. Gaba ɗaya sai da ta burge kowa da ke wajen, sai da ta ɗago kai ta kalli mutanen wajen kafin cikin muryarta mai daɗin saurare ta ce, "Babu wanda zan gode wa a duniya duk da na kasance marainiya. Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa, amma ina da makwafinta Hajja. Hajja ita ce ginshiƙin rayuwata, ita ce ta taimaki rayuwata. Hajja ita ce ta jajirce ta tsaya min har na zama haka. Bayan Hajja zan yi godiya ga abbana Malam Ibrahim, wanda ya kasance shi ya tsaya a kaina. Na uku zan gode wa mahaifina Malam Abdullahi Bichi saboda haihuwata da yayi. Godiya da jinjina mara adadi ga ya Jabir da ya kasance silar tsayuwata a nan, ya jajirce sosai a kaina har na sami ilimi. Na huɗu zan yi godiya ga ya Nura da ya kasance ɗan uwana mai bani shawarar ci gabana. Sannan na ƙarshe zan yi godiya ga dukkan 'yan uwana musulmai. Ba zan manta da ƙawata kuma aminiyata ba, Sadiya Tukur ta kai, domin ta taimake ni gurin kai ni wannan matsayin da nake ciki a yanzu." Nasir dai yana zaune kawai shiru yayi bai ɗago ba.
Gabaki ɗaya ya duburburce yana tunanin wace Jalila ce wannan? Anya kuwa Jalilar da ya sani ce 'yar ƙarama ƙazama wacce bata iya komai ba sai wasan ƙasa da ƙazanta, ita ce cikin uniform ta zama 'yar gayu ta waye take wannan turanci haka? Jar uba. Anya kuwa ba gizo wata take masa ba yake ganin kamar ita? To har yaushe ma Jalilan ta shiga makaranta da har za ta zama haka? Tafi da sowar 'yan makarantar da ya kaure a wajen ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa, ya tsira ma yarinyar da aka kira Jalila Abdullahi Bichi ido, yana kallonta cikin wani yanayi mai kama da bugawar zuciya. Hotuna mutane ke ta ɗaukanta ita da kyaututtukan da ta samu bayan ta baro wajen abin maganar, hawaye ne a cikin idanuwanta lokaci ɗaya suka kwaranyo mata. Sadiya Mansur ta kai da ke gefenta ita ma ta rungume ta, suka saki kukan a tare. Hajja ita ma lokaci ɗaya ta ji kwalla na shirin zubo mata, ta yi saurin mai da su kafin ta miƙe ta isa wajen Jalila. Nura da Jabir suka mara mata baya. Sai Hajiya Sahura da kuma Safina. Nasir dai na kusa da Malam Ibrahim yana bin su da kallo kamar an dasa shi, so yake ya karyata abin da yake ji da kuma ganin yanzu haka. Jalila fa da ya sani, yanzu ana nufin wannan classy babe ɗin ce Jalilar da ya sani kuma matarsa? To idan ita ce, yaushe ta zama haka kamar wacce aka wanko ta a cikin wani inji? Kai, gaskiya yana tantama. To kuma idan ba ita bace, kaf danginsu babu wata Jalila sai ita. Yana cikin wannan nazarin ne hayaniyarsu ta ƙaraso wajen da suke, ashe Jalila ce ta zo gaishe da su Malam Ibrahim. Har ƙasa suka duka ita da Sadiya Mansur ta kai suna gaishe da Alhaji Badamasi Canji, ya dafa kansu yana saka musu albarka. Haka ma Malam Ibrahim da mahaifinta Malam Abdullahi. Nasir da ke gefe ya yi wa Jalila zuru yana kallon ɗan ƙaramin bakinta cike da bugawar zuciya. Jabir na lura da shi, ganin haka yasa ya taka kafar Nura, ya waigo suka haɗa ido. Da ido ya nuna masa Nasir, a tare suka ƙara kallonsa lokaci ɗaya suka ƙumshe dariyarsu, ganin yadda gaba ɗaya imaninsa ya raja a kallon fuskar Jalila. Har sun miƙe suna shirin tafiya wajen iyayen Sadiya wanda Hajja tana wajensu suna gaisawa. Jabir ya yi gyaran murya yana faɗin, Jalila, baki ga yayanki Nasir ba ne? Shi ma fata kanas daga Bauchi ya zo ta yaki murnar gama makaranta. Faɗin hakan da ya yi ya sa Nasir ya yi saurin kallonsa cikin wani yanayi, ita ko Jalila har ga Allah ba ta lura da shi ba. Cikin dariya ta waigo tana faɗin, la, yana ina? Wallahi ban gan shi ba ya Jabir. Ta faɗa hakan cikin sanyin muryarta mai cike da aji. Nura ne ya nuna mata Nasir da ke zaune kamar zai nutse saboda kunya da wani nauyin zuciya wanda ya rasa koma na menene. Da wani kallon tara saura kwata Jalila ta bi shi kafin ta ce, "Ya Nasir, ina wuni, barka da zuwa." Ta faɗa lokaci ɗaya tana kaɗa mai ido wanda ya fara zama ɗabi'arta. Sadiya ta kalle ta tana kallon Nasir, abin ya bata mamaki yadda ta ga Jalila ta gaishe shi cikin raini. Duk da kowa labari Jalila ba taɓa gaya mata Nura na da wani yaya Nasir ba. Kullum labarin ta Hajja da Malam Ibrahim sai Nura da babanta. Nasir kuwa ya bi Nura da kallo wanda ya juya baya yana dariya. Jabir ma kai ya kauda cikin haɗe gira ganin Jalila na shirin barin wajen ne saboda taro ya watse. Dama tana gama bayani aka rufe taro da addu'a. Makaranta ta hargitse da murna. Sai hotuna ake da iyaye da 'yan makaranta. Cikin shakakkiyar murya ya furta, "Congratulations, Jalila Abdullahi Bichi." Cikin wani murmushi mai narkar da zuciyar wanda aka yi wa ta juyo tana faɗin, "Thank you so much, Nasir Ibrahim Bichi." Sannan ta kaɗa kai lokaci ɗaya ta ja hannun Sadiya Mansur ta kai suka ƙarasa inda 'yan gidansu ke zaune. Ganin haka ya sa Nura kawai ya mara musu baya. Jabir kaɗai aka bari tsaye. Su Malam Ibrahim sun tashi daga wajen suna gefe. Alhaji Badamasi Canji yana ta hannu da waɗanda ya sani. Nasir da yake zaune kamar kazar da aka tsoma a cikin ruwan zafi ya dago yana kallon Jabir ya ce, "Jabir, wai me haka? Ni fa ban gane abin da ke faruwa a wajen nan ba." Jabir ya bar danna wayar da yake yi cikin danne dariyarsa ya ce, "Na me fa? Menene baka gane ba malam? Jalila ko kuwa mu ne da muka zo tare?" Ya faɗa yana tsare shi da idanu. Cikin wani slow voice Nasir ya ce, "Jalila, dama da gaske ne waccan yarinyar da ta gama speech yanzu ita ce Jalila? Wacce fa ta bar nan wajen ita ce Jalila matata da na sani?" Dariyar rainin hankali Jabir ya sakar wa Nasir, lokaci ɗaya ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Point of correction, my friend, Jalila matar mai rabo ce, ba wai matarka ba, domin ne a sani na kamar ka saki matarka Jalila tuntuni." Cikin wata irin zabura Nasir ya ce, "In ji uban waye ya ce na saki Jalila?" Ya faɗa cikin zarewa Jabir ido wanda ya saki ‘yar dariya lokaci ɗaya yana kanne mai ido ɗaya ya ce, "Cool down, mai ɗaukar mananawan." Yana bubbuga kafaɗarsa yana ‘yar dariya kafin ya bar shi a nan zaune ya yi gaba wajen su Malam Ibrahim wanda suke gaisawa da mahaifin Sadiya Mansur Takai.
Su kuwa su Hajja da Hajiya Sahura da matar baban Jalila Mariya da Safina suna tare da 'yan gidan su Sadiya da mamanta da kannanta suna ta hira kamar sun shekarar da haɗuwa. Sadiya da Jalila kuwa suna harabar makaranta suna ta zuba hotuna kala-kala. Nasir na zaune, gaba ɗaya imaninsa na kan Jalila, kowane motsi idan ta yi sai ya ji abin har cikin zuciyarsa. Babban abin da ke bashi mamaki shine ganin yadda kowane ɓangare na jikinta ke kaɗawa. Jalila ta cika mace kuma ta kai macen da za ta ruɗa maza dubu, ba ma Nasir kaɗai ba. Bayan sun gama hotuna da 'yan ajinsu da kuma sauran student ɗin makarantar, sai kuma suka koma da 'yan uwa da abokan arzika. Su Nura aka shige ana ta hotuna da wayoyinsu, haka ma Jabir da wani cousin ɗin Sadiya Sagir, wanda tuntuni dama ya ga Jalila kuma ya kyasa. Ita ce dai ke masa yanga ba ta kula shi. Ko yanzu ma bayan sun gama ɗauka da su Hajja, kowace aka yi mata ita da iyayenta da 'yan uwanta. Jabir da ya hango Nasir zaune ya tsira musu ido, ya fito shi da hannu yana faɗin, "Family pictures ne, ka tsaya mu yi tare mana." Yana jin sa yayi kamar bai ji shi ba, bakin ciki ya kusa kashe shi ganin yadda Sagir ke shige wa Jalila. Ai bai gama mamaki ba sai da ya ga ya miƙa wa Nura wayarsa. Ya tsaya kusa da Jalila ya ce a yi musu hoto. Sadiya ma da ta nemi shiga, ɓata rai yayi ya ce ta fita. Haka ta fita tana dariya. Jabir na ɗaukar su, Nura ma na yi, ita kuwa sai wani sakin murmushi take yi, shi ko Sagir ya susuce sai wani rawar kafa yake yi. Nasir na zaune ji yayi kamar zuciyarsa za ta buga saboda ganin Jalila da wani. Abin da ya fi bashi haushi shine kowa ya san Jalila matar aure ce, amma aka barta tana wannan iskancin hoton da wani gardi. Suna faman goga kafaɗar juna. Saboda haushi ma tashi yayi a fusace ya bar wajen zuwa wajen motar Jabir, wanda dama da ita suka zo. Tasa tana Kano, a gidan Jabir ya barta. Ya coge kawai a bakin motar ya fito da wayarsa yana latsawa, wanda hakikanin gaskiya bai san ma me yake ƙoƙarin dannawa ba saboda halin da yake ciki. Da ya gaji da tsayuwa ne ya buɗe motar ya shiga yana mai da numfashi. Su kuwa babu wanda ya bi ta kansa sai wajen la'asar bayan sun je sun yi sallah. Can su Jabir suka haɗu da Nasir a cikin masallacin makarantar, yana mai magana ya yi masa banza. Ba su fara haramar tafiya ba sai da suka ci suka sha. Dama already Jabir matarsa ta dafa abinci ya zo da shi da lemuka sosai. Haka dangin su Sadiya aka haɗu aka ci aka sha. Su Malam Ibrahim suna gefe, su ma suka ci nasu suna hira. Nasir dai yana cikin mota, ba ma wanda ya ga fuskarsa. Da Jabir ya matsa mai ya fito su ci abinci, tsawa ya daka masa yana faɗin, "Na ce ba zan ci ba, ko ana dole ne?" Ya faɗa cikin zafin rai, wanda bai gane menene musabbabin wannan zafin ran nasa ba. Jabir na kanne dariyarsa ya wuce ya bashi waje. Sai da suka natsa wajen ƙarfe 4:30 kana suka fara shirin tafiya. Tuni Sadiya da Jalila kowace ta yo packing ɗin kayanta suka fito da shi, aka ɗora ma kowanne a cikin motar gidansu. Sallama suka gudanar a tsakaninsu kafin Sadiya da Jalila suka rungume juna suna kukan rabuwa. Tuni Nasir ya shige motar Jabir, shi ya amshi tukin ya sa wa motar key, ganin yadda Sagir ke mararece wa Jalila, ita kuma sai wani yauki take kamar tarwaɗa. Ko tsayawa ma su ƙara yi wa su Hajji sallama ba su yi ba, ya figi mota suka bar harabar makarantar shi da Jabir. Su Alhaji Badamasi canji kuma direba ya tuka su, yayin da su Hajja Nura yake jan su. Jabir na kallon Nasir yana so ya yi dariya amma ya kasa, da kallo yake bin sa kamar yadda iyayensa suka bi shi da kallo, ganin ya fusgi mota da gudun gaske. Shi ko Jabir bai yi magana ba sai da suka daidaita akan titi kana ya ce, "Wai lafiyarka kuwa?" Cikin kufuluwa Nasir ya ce, "A'a, hauka nake yi." Dariya ce ta kama Jabir, ya sake ta kaɗan ya ce, "Yawa ya sani, na ga tun da muka zo kawai ka koma wani iri da kai kamar wanda ake zare wa notin kai." Wani kallo Nasir ya warga mai kafin ya yi kwafa lokaci ɗaya yana faɗin, "Wai yarinyar can ita ce ta gaya muku na sake ta?" Da mamaki Jabir ke kallonsa ya ce, "Wace yarinya kenan?" A fusace Nasir ya ce, "Jalila mana, saboda na ga sai wani rawar kafa take wajen wannan ƙazamin yaron." "To ƙarya take min, ni ban furta mata kalmar saki ba. Takaici na ɗaya, da igiyar aure na ake gogar kafara da namiji." Ya faɗa yana buga sitiyari. Jabir da ya hangame baki bai san lokacin da ya sako dariya ba har da riƙe ciki ganin yadda Nasir ya saki tsaki yana faɗin, "Kai faɗan iska ne."
Ya ina maka magana amma kana dariya? Ƙara kecewa da dariya Jabir ya yi har yana wani dukan Nasir a kafaɗarsa. Cikin haushi Nasir ya ture hannunsa ya ce, "Ni dai in aka ci amana ta da aure na, Allah ya isa ban yafe ba." Ya faɗa yana mai da hankalinsa wajen tuƙi. Jabir ya ji kamar ya saki fitsari saboda dariya. Nasir kuwa daga nan bai ƙara magana ba, sai ma ƙara sakarwa motar wuta da yayi yana haɗe rai. Shi ko Jabir da ya waigo ya kalli Nasir, sai ya ji wata dariya ta sake taho mai, ya kasa danne dariyar da ke cinsa. Haka ya saki baki da hanci yana darawa. Nasir kuwa ga haushi ga dariyar Jabir, nan ya ji kamar ya make shi ko zai huce takaicinsa. A can cikin makaranta kuwa, da Jalila, Hajja, Mariya, sai Hajiya Sahura da Safina da kuma kannan Jalila su ne suka shiga motar Nura, mazan kuma suka shiga ta Alhaji Badamasi canji. A haka suka yi tafiyar bayan motocin gidan su Sadiya sun fara wucewa. Sai da suka je har ƙofar gidansu Alhaji Badamasi shi da iyalansa suka sauka, ya kuma umarci direba da ya ƙarasa da su Malam Ibrahim kana ya juyo. Haka suka rabu cikin farin ciki. Safina har sun saba da Jalila, da yake ba ta da ɗaure fuska, Jalila akwai fara'a amma mai cike da aji da kwarjini. Direban Alhaji iyakarsa Gwarza ya koma, su kuma su Malam Abdullahi ganin dare yayi sai kawai suka yi kwanciyarsa a nan gidan Hajja ɗin. Sai da safe Nura ya kwashe su ya kai su Bichi a motarsa. Har suka tafi Jalila bata tashi daga barci ba. Malam Ibrahim ya ce a ƙyale ta, kar a tashe ta. Gajiya ce, idan ta kwana 2 sai ta tafi can bicin ta ƙara gaishe su. Sai ta farka ta ga sun tafi. Nura ma kwana ɗaya ya ƙara ya koma Kaduna bakin aikinsa. Aka bar Jalila daga ita sai Hajjanta da Malam Ibrahim, wanda duk inda Jalila ta bi da kallo suke binta, suna matuƙar mamakin yadda komai nata ya canja. Gaba ɗaya ƙawayenta na Gwarzo waɗanda suka yi wasa tare, daga masu haihuwa uku sai masu biyu, duk sun zama wasu gasu nan dai. Haka suke ta zuwa wajen Jalila suna mamakin canjawarta. Ga harshenta ya kama Turanci, magana ɗaya biyu za ta juya yare, ai sai ta koma abin kallo. A wannan lokacin Hajja ta tabbatarwa da kanta Jalila ta fi ƙarfin wanda ma ya fi Nasir, ballantana shi kansa Nasir ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.